Mu yi magana akan E a ci gaba da karatunmu na haruffan Turanci a na ƙarshe, abin da muka yi na ƙarshe. Ni magana akan misali E kamar a irin kalmomin su we, me, sannan muka ce in aka samu kamar wani abu a gaba kamar irin su mate, daga nan kuma ya tashi daga E ya koma A, kamar irin mate, set, wed, an gane? Sannan muka yi magana akan E wanda yake zuwa kamar misali a tsakanin kafin A, misali yana zuwa a E, misali kamar kalmomi irin su leader, irin su lead, irin mun ce nan yana zuwa a E, an gane? Sannan muka ce ana samun shi kuma in ya zo da EA nan ma yana zuwa a matsayin A, kamar misali kalmomi irin su way, kamar weather, kamar irin su health, irin su deaf, muka ce nan ma yana zuwa a A yake zuwa furucin shi, an fahimta? Misali kamar irin su earning, irin su learn, an gane? EAR kenan, an fahimta? Sannan abin da muka manta ba mu magana ba shine wannan EA ɗin yana zuwa kafin Y, misali a kalmomi irin masu gaɓa ɗaya. Misali a nan gurin muka ɗauki wannan kalmar they, they ta su, they su. To in muka duba za mu ga gaɓa ɗaya furucin kalmar yake da shi, they. To in ya zo irin salon furucin da yake fita da shi, kamar misali they are my friends, su abokaina ne. They are here, suna nan. They are the people we are looking for, su ne mutanen da muke nema. They are the people we are talking to, su ne mutanen da muke yi wa magana, an fahimta? To mun ce a irin wannan gaɓan da irin wannan furucin, misali kamar wannan kalmar hey, hey, irin wanda kamar ka ce irin barka nan, kamar misali ka zo ka ce, "Hey, what's going on?" Hey, me yake faruwa? Ko a Hausa ma muna yin irin wannan salon magana, "Hey, what's going on?" Hey, me yake faruwa? Ko kuma irin misali mutum ya ce, "I just called to say hey," kawai na kira ne in ce hey, irin in ce kamar hello, hi, kaza da ya, an gane? Sai kamar misali wannan kalmar prey, prey ita kuma duk wata dabba da kamar misali a ce kamar kare da zomo, kare shi yake kama zomo ya kashe shi ya cinye shi, to sunan zomo a gurin kare prey. Duk wata dabba da wata dabba za ta kama ta kashe ta, ta kama ta ta kashe ta, sunan jinsin wannan sunan dabbobin nan ana ce musu prey, means kamar wanda wata dabba za ta iya halakawa misali, an gane? Kamar a ce in a misali a ce mage za ta halaka ɓera, to sunan ɓera prey a gurin mage, an fahimta? Shine misali just like a cat, misali a rat is a prey to the cat, means ɓera wata dabba ce da mage za ta iya halakawa, an gane? So shine ma'anan prey, an fahimta? To a irin wannan kalmomin muka duba they, hey, prey, an gane? Wannan e y ɗin a wannan furucin yake fita, an gane? Amma idan muka mu samu wannan kalmar kamar donkey, donkey na jaki, ko mu samu wannan kalmar chimney, chimney, chimney shine kamar salansa, ko kuma a ce ko wannan ƙofan fitan hayaƙi da ake a cikin kicin haka da sauransu, sunan wannan abin chimney, an gane? Chimney. Hakan muka zo wannan kalmar kamar honey, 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 an gane? Hakan muka zo money, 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 an gane? Hakan muka zo monkey, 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 an gane? To su ma nan gurin a irin furucin da yake fita kenan. Misali kaman misali an ce "My friend saves his money," means abokina yana ajiye kuɗin shi. Save shine na ajiya. My friend saves his money, abokina yana ajiye kuɗin shi. Save shine na tattalawa, an gane? Misali my friend save the food for me, abokina ne ya ajiye min abinci. My friend saved the food for me, abokina ne ya ajiye mini abincin. To shine ma'anan save. To in muka duba money ta fita da irin salon abin da muke magana akai. Sai wannan sentence na gaba: do you like to play volleyball or football? Volleyball ita ce ball ɗin da ake yin ta da hannu ake bubbuga ta ɗin nan. Volleyball na san da yawa dai wasu sun san me volleyball. Wasa ne shi ma dai na ƙwallo haka da hannu ake. So do you like to play? A baya mun taɓa yin wani abu, mun ce in aka ce like to, to wani aiki za a aikata. Da za a ce I like volleyball means ina son volleyball. Amma in na ce I like to play, I like to, to gaba sai dai a samu wasa. I like to play volleyball, ina son in yi wasan volleyball, ko kuma I like to Watch volleyball, ina son kalli volleyball. So do you like to play volleyball? Kana son buga wasan volleyball? An gane? Do you like to talk to me? Kana son ka yi min magana ne? Do you like to write? Kana son ka rubuta ne? Do you like to call her? Kana son ka kira ta ne? An gane? To kalmar do, in za ka tambayi mutum akan wani abu da kake fahimtan kamar yana son ya yi shi ne, sai ka ce haka. Yasa za mu je in kamar wani abu ake dai mu ce an ce, Do you understand?" Kun fahimta? Do you understand? Kin fahimta? An gane? Misali kamar nan mu ce, "Monkeys live in trees. Monkeys live in trees." Birai suna rayuwa a bishiyoyi ne. Monkeys live in trees. Birai suna rayuwa a bishiya ne. Nan kuma muka zo za mu ce, "Honey is sweet. Honey is sweet." Zuma tana da zaƙi. An gane? Nan kuma za mu iya cewa like, "Maryam lost her car keys." Maryam ta rasa kiyaken motanta. Kalmar lost tana nufin rasawa. Like, I lost my book. Na rasa littafina. I lost my phone. Na rasa wayata. He lost his money. Ya rasa kuɗin shi. So kalmar lost past tense ne na lose. Don misali, idan an riga an rasa ya wuce, shi ne ake cewa lost. An gane? He lost his book. Ya rasa kuɗin shi. To in za ka ce an rasa wani abu, wannan salon shi ne ake bi. He lost so so so. He lost so so so. An fahimta? Sai sentence na gaba. A bird is on the chimney. A bird is on the chimney. Tsuntsuwan tana kan chimney dai na ce irin abin fitar hayaƙi ko salansa ko menene, to shine za mu iya cewa ko a jikin risho ana yin wani abun ko cikin kitchen, to shine chimney. So a bird is on the chimney, tsuntsuwa tana kan wannan gurin. An fahimta? To shine wannan ɗin. Sannan abin da za mu ƙara magana a kai na gaba shine ER. An gane? ER. Amma a cikin kalmomi irin waɗannan misali, su kuma wannan ER ɗin ba a E yake fita ba, a A yake fita ba, tunda R ɗin tana da wasali. Misali muka duba kamar kalmar merit. Merit, merit means daraja, martaba. An gane? Merit, merit daidai yake da a ce advantage, amfanin abu, muhimmancin shi. Akwai ana cewa demerit, rashin muhimmancin shi. So sometimes za mu ji an ce merit and demerit means amfani da rashin amfanin abu. So shine merit. Kamar misali wannan kalmar Eric, Eric, Eric suna ne na wannan a Turai, suna ne irin nasu dai misali. To su kuma irin nan in dai R ɗin tana da wasali, wannan ER ɗin ko da da E ne a gaba baya da alaƙa da R ɗin, yana gaba ne misali. Amma a guraren da za a sami ER mai zaman kanshi, misali kamar a ce mun zo kan nan kalmar ta, misali kamar a ce mun zo nan gurin, yawwa, her. Misali idan muka ɗauki her, irin misali mu ce her book means nata, ko kuma mu ce her ita, I give her, na bata, ko I gave her, na bata. I gave her the money, na bata kuɗin. I gave her the food, na bata abincin. So give shine bayarwa, idan an riga an bayar shine ke kuma give. So I gave her, muka duba nan ma za mu ga her ER ne. To nan kuma ER ɗin yana fita a matsayin A ne a Turanci. Kamar wannan kalmar ita ma herd na garke, kamar garken shanu, ana cewa herd of cattle means garken shanu. An gane? Sai wannan kalmar verse, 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 verse means aya. Kamar ayan Ƙur'ani verse ne. Haka a waƙoƙi ma akan ce irin saɗura, aya aya na waƙa akan ce musu haka misali. Sai kalmar serve, serve, serve ita ma muka duba za mu ga serve ne, serve. Ita ma nan gurin serve means kamar irin yi wa mutum wani aiki ko kula da wani abu ko samar wa mutum wani abu misali. An gane? Kamar a misali za mu iya cewa, "Go and serve the customer sitting alone on that bench." Je ka kula da wancan customer da yake zaune a kan wancan bencin. To wannan kulawan da zaka je ka mai sunanta serve. An gane? I will serve you means zan kula da kai ko zan shi sa har bauta ma so da yawa akan sa bauta a matsayin serve. An gane? Sannan ga wannan kalmar ita ma ta verb, verb ita ma verb muka duba za mu ga ita ma dai ER ne amma a matsayin A yake. Haka idan muka zo irin kalmomi da ake samun ER a ƙarshe, misali kamar muka ɗauki mother, mother, mother will take care of me, mahaifiyata, mama za ta kula da ni misali. An gane?
Da ma muka duba mother, za mu ga ER ne a ƙarshe. Haka muka ɗauki kalmar brother, za mu ga ER ne a ƙarshe. My brother is sick, ɗan uwana ba shi da lafiya. Hakan muka zo kalmar other, means wasu, others, give it to others, ka ba mu wasu, an gane? Duk dai za mu ga ER ɗin shi ne yake fita a ƙarshe, shi ne yake da wannan furucin. Hakan muka zo kalma kamar wannan kalmar cover ta rufewa. Cover your body with clothes, ka rufe jikinka da kaya. Cover means, why don't you cover the food? Me yasa baka rufe abincin ba? Why don't you cover the food? Me yasa baka rufe abincin? An gane? Shi yasa muka samu ake da cover shoe. Cover shoe means takalmi mai rufi, an gane? To ita ma muka duba dai za mu ga ER ne. Ko da kuma za a samu ing, covering, covering. To nan dama tunda asalin kalman R ne, haka take, cover ne, to wannan kuma bata shiga sahun wancan da zai zama e ɗin baya da alaƙa da wannan ba, tunda asalin kalma haka take. Wonder sai zama wondering, sorry, wonder sai zama wonderful, tunda ba ta mamaki, ba ta da wannan i ba bace ba. Haka nan cover sai a samu covering, an gane? Ita ma dai haka furucinta take. Haka irin kalmomi kamar misali a ce under, under, misali the book is under the bench. Ita ma under muka duba za mu ga ER ne, an gane? Haka muka duba water, water shi ma za mu ga ER ne, an gane? Haka muka duba kalmar river, river shi ma za mu ga ER ne, an fahimta? To su ER irin nan haka yake a furucin shi, a R yake. Muka duba irin su kalmomi winter, number, under, river, an gane? Duk za mu ga yanayin furucin shi a haka yake tafiya.